Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuadu Umar. Kuna sauraron mu live on Cable FM. Sheikh Abdul Aziz Dutsen Tanshi. Jiya an shirya mukabala daga Bauchi Multi-Purpose, wani building ne inda aka aje mishi kujeran shi musamman, aka ce zo zauna kan wannan kujeran nan. In ji malumman da suka fito Izala Jos. To an waye gari bai zo wannan zaman ba. Su kuma sun ce sun doki mataki a kan shi. In ya ci gaba yana zagi musu manyansu, sa'annan su kira shi mukabala sheki zuwa, wa za su sa gwamnati ta deal da shi. To jiya cikin maganarmu mutane sun kira Kibla FM sun ba da nasu ra'ayi. Wasu sun ce wai Sheikh Dr. Idris Dutsen Tanshi wai ya gudu ne. Wasu suka ce a'a, bai gudu ba, domin bai ce ma ya te ba. Wanda ya ce bai baka tabbas ya zo zama ba, ta kaka za ka juya kuma ka ce ya gudu? Ta kaka za ka yi wannan? Brother Ibrahim ya yi magana da wato ɓangaren yan Josin da suka kasance wurin a taron. To da ya magana da su, akwai abin da muka ji a bakinsu. To akwai wani bawan Allah kuma, shi kuma yana nan wa independent ne, ana kan shi Muhammad Amin. Malam Muhammad Amin ya ce wai a'a, wai ba yi ma Dr. Idris adalci ba. Kuma cikin maganganun da Brother Ibrahim ya yi jiya kan Cable FM da muka yi kan Cable FM, wai ya doki wasu objections. Yana nan tare da mu, shi kuma mun ji bakin shi. Da fahimta dai shi dai yana support wato Dr. Idris kamar ba mishi adalci ba, ma shi ce a'a, shi dai yana so a yi ma kowa adalci ne, in ji shi. Za mu yi magana yanzu na magana zai yi zafi yanzu gon Cable FM. Zai musu sallama ɗaya bayan ɗaya. Na farko sallama na ma wato Brother Ibrahim. Brother Ibrahim, na ce maka salamu alaikum, welcome back to Kibla FM.
Wa alaikum salam, Brother Fuad, da fatan kana lafiya.
Ina lafiya, ya kake, ya kuma family?
Alhamdulillah, muna lafiya kalau, ya naka family?
Mu kuma muna nan lafiya. A sannan kuma ga bako mu da ya kiran shi Malam Muhammad Amin, shi kuma yana nan daga bezin shi daga Kano State, Nigeria. Malam Amin, muna ce maka salamu alaikum, welcome to Kibla FM.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Amin, ka daga murya, muryan ka yayi too dull. Ya ka warm shi up.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, a fata kada iyalinka kuna lafiya.
Alhamdulillah ala kulli hal.
To, alhamdulillah. Malam Amin, jiya nan kan Cable FM mun yi magana. Mun ba da ra'ayi, mun ji magana kuma bakin wasu malumma ko wani malami. Al'umma suka ba da ra'ayinsu, Brother Ibrahim yana cikin wanda ya ba da ra'ayi. 90% al'umman da suka yi kira suka saurara maganan farko sun ce wai Dr. Idris Abdul Aziz wai ya gudu mukabala. Daga baya kuma wasu kuma sun kira suka ce wai bai gudu ba, domin bai ce ma ya halarci wannan zaman ba. Balantana a ce ya gudu. To kana cikin waɗanda kuka reach out to Cable FM inda ka nuna cewa kamar ba yi mishi adalci ba. Ka ce ba yi adalci ba, to kaga muna da wani tsari ne a Cable FM, muna buɗe phone lines nan mu ba jama'a dama su kira kowane ɓangare. Shi yasa in aka ce wai ba yi adalci ba, abin yakan shige min duhu. Domin me? Domin waya an buɗe, wanda ya kira shi fada adalci, rashin adalcin da ba yin ba, shi ya gyara da adalci. To jiya ban san abin da ya hana ka ba, kila daga baya ka ji shirin ko a ka ji shi kai tsaye ne, amma ba ka samu ƙarfin gwiwa kaya ka kira ba. To ga kanan kan Kibla FM, ina so ka duki minti 1, 2, 3 ka yi muna opening remarks ka. Me ka object? Menene objection ka? Kan wani magaganu kake kuma object wasu ababen da yake an fada game da shanin mukabalan da aka shirya za yi jiya daga Bauchi State Multi-Purpose wato ground? Go ahead on Cable FM, muna sauraron ka.
Okay, once again, assalamu alaikum masu sauraro da kuma Ibrahim da kuma shi Fuad Kibla FM. Abin da nake objecting based on the program da aka yi jiya, Ba wai ban samu daman kira ba ne. Unfortunately na samu program ɗin ne bayan an gama. Na bi program daga farko har ƙarshe, da yadda aka presenting da har da aka yi kira, na bi duk abin na ya detailing a ƙasa. Ni inda nake da objection shine farko da shi Brother Ibrahim. Tsakani da Allah, yadda ya presenting abin babu adalci ko na minti ɗaya a ciki. Me yasa na ce haka? A ƙa'ida na content creator ko a journalist, idan da ka yi presenting akan wani particular topic, wanda maybe topic ɗin nan it involve two parties, you need to contact, kai contacting dukkan mutane biyun, ka ji ba'asin kowa, ko ma ba su nan suka ke dubi wakilansu. Idan kuma baka samu wakilansu ba, bai kamata ka zo ka ɗauki ɓangare ɗaya ka subjecting, ka ce kawai wani kaza ya gudu, wani kaza ya yi kaza ba. Wannan ba daidai ba ne. Abin da na objecting kenan. To alhamdulillah, wani gaye daga Kaduna ya kira ya yi bayani in detail, amma yet Brother Ibrahim was trying to challenge him, ganin cewa abin da yake faɗa ba daidai ba. Kaga wannan babu adalci a ciki. Wanda actually abin da wannan gaye daga Kano da ya kira shine 100% exact what happened. Wanda wallahi dan ma rantsuwa har rufe rantsuwa uku ne. Wallahi billahi azim, wanda aka hira shi na ɓangaren Izalan Jos, abin da ya faɗa wallahi ƙarya ne. Wallahi zan yi mubahala akan haka da shi. In yayi, in yana kusa a kira shi dawo mu yi mubahala kan ba haka aka yi ba. He just say what is in his mind kawai, ya blackmailing other side din kawai, a ba da wrong objective or wrong picture wa public, wanda mutane ba bincike suke ba, they only use what they hear. That's what I'm objecting. Assalamu alaikum.
Mun gode maka, Malam Muhammad Amin, da wannan opening remarks ka da ka bamu on Cable FM. Brother Ibrahim, wai jiya ba ka yi adalci ba cikin maganganunka. Ina ce ka ji dan wanka Malam Muhammad Amin, me za ka gaya mishi ko za ka gaya ma masu sauraro a mutan duniya on Cable FM?
To, Brother Fuad, yana ma fata alkhairi da kuma dan uwa wato Brother Muhammad Amin daga Kano. To, wato kamar yadda jiya muka presenting program a game da mukabala da aka shirya da shi Dr. Sheikh Idris Abdulaziz da kuma maluma na ɓangaren Jos kenan, Izala headquarter, wanda Sheikh Dalhat Kantana ya zo da ya wakilci wannan zama, wanda ya karɓi mukabala din. To, according to gaskiya information da kuma abin da muka samu available to Kibla FM, wanda jiya muka zo muka gabatar, mun samu ɓangare daga wato masu wannan zama, wanda Sheikh Zaid sun taho daga jihar Lagos tare da Sheikh Dalhat Kantana, wanda suka zo domin wannan mukabala ɗin a multipurpose. Kuma kafin wannan kasancewa na ma mukabala wanda aka shirya, akwai takarda wanda ta yi ta yawo a social media na game da gayyata da aka tura wa ɓangarori waɗanda za su zo, da shi kuma ɓangaren wanda za a zauna da shi, wato Sheikh Idris Abdulaziz. To kafin mu zo haka ma dai, idan ɗan uwa ya bibiya al'amarin da abin da ya taso na game da wannan mukabala shine Sheikh Idris Abdulaziz yana zargin wayannan ɓangarori da wasu abubuwa da suke yi, wanda ya nuna wannan abubuwa ba abu ne mai kyau ba, ko kuma har ma ya ce musu suna bidi'a, wanda su suka ga kaman cewa ba su aminta da wannan ba, suka buƙaci cewa za su iya zama. Shi ma kuma ya ce eh, ya yadda za a iya wannan zama ɗin. To bayan nuna yadda da kuma nuna cewa za a yi zama, sai menene na gaba? Wato inda za a zauna, inda za a yi wannan zama ɗin. To ina ne da a yi wannan zama ɗin? Malam Idris Abdulaziz ya faɗi inda za a yi zama a according to karatunsa, inda ya ce shi wato masallacin shi yake so a zauna. Wanda su kuma wayannan ɓangarori suka nuna cewa ba su aminta da wato zama a masallacinsa ba, domin ya kamata in da yi muƙabala kowane ɓangare su faɗi neutral ground wanda za a zauna, ba duka ɓangarori ba. To Brother Fuad da kuma shi Malam Aminu, ana cikin haka dai kun ɓangaren Izala Jos suka rubuta takarda suka kawo wa shi Sheikh Idris, wanda Sheikh Zaidu ya tabbatar da wannan al'amari. Bayan sun kawo masa da saƙon takarda a masallacinsa, ya nuna cewa takardar nan babu maudu'i a cikinta, wanda shi Malam Zaid ya nuna cewa shin yayi ya san babu maudu'i a cikin takarda kuma bai karanta ba? To bayan wato ɗan saƙon aikan takarda da wurin zama da kuma ranar da za a yi zama ya kai wa shi Dr. Idris kenan, ya fito yana cewa babu zama, babu maudu'i a ciki.
To kaga abin da ni da kuma mai wanda ya saurari wannan al'amari zai ɗauka shine, tunda har aka kai wa Malam Idris takarda ya iya dubawa, ya ga babu maudu'i ko da maudu'i a ciki, wato ya karɓi wannan takardan gayyata, kuma a ciki akwai wato wurin da za a zauna. To wannan wuri kuma da rana ta zo, wanda jiya shine ranar da za a yi zaman nan, suka shirya kuma jami'an tsaro suka zo wannan multipurpose center daga Bauchi, inda Malam Idris aka zo har wajen tun safe har a ƙarfe 2, sama da ƙarfe 2, Idris Abdulaziz bai samu zuwa ba, kuma bai turo wani wato wakilinsa ba, wanda masu ɗauka ne kawai, wato kyamara suka zo a madadin cewa sun zo su ɗalibansa, wanda kuma su wancan ɓangare ba su ba su dama suka ɗauki wannan program ɗin ba, suka ce suna jiran shi ya zo da kansa. To wannan shine wasu kaɗan daga cikin wato hujjoji waɗanda muka samu daga ɓangare na game da cewa wannan muƙabala an shirya ta, kuma Malam Idris bai samu ya zo wannan muƙabala da aka shirya a multipurpose ba. Ɗan uwa Muhammad Awal, shine abin da jiya na fito na faɗa program da muka yi, insha Allah.
To, Malam Muhammad on Cable FM, kaji Brother Ibrahim ya baka amsa, ya ce ga yanda ya tattara hujjoji ya yi maganin shi. Me za ka fada? Ka janye kenan ko dai a'a kana?
Ban janye ba, ban janye ba, na kan baka ta abin da na faɗa. Ai shi a belief ina shi ɗan jarida ne. Yadda aka yi ya bi ya samu wannan wanda yake ɓangaren Izalan Jos, ya yi hirar shi akan abin da yake faruwa, me yasa ba zai bi same process ya samu wanda yake ɓangaren Idris ya hira shi, actually me content abin da yake faruwa? Kawai ka ɗauki ɓangare ɗaya ka yi judging, ka yi hukunci a kai, ka zo ka presenting. That is what I'm after.
Ok, yanzu cikin maganan da Brother Ibrahim ya fada, menene ya ce ya faɗi da ba gaskiya ba ne?
Thank you very much. Yanzu abin da nake magana cewa bai faɗa ba gaskiya ba ne. Kaga jiya da ya zo yake presenting, na ji shi sarai ya ce an shirya muƙabala, Malam Idris ya gudu, har kai ne kake ce masa ma ki believe ɗanka gaskiya ba gudu waye ba. You were questioning him. Kace bai kamata a ce ya gudu ba. Na ji program ɗin bayani clearly. Kai ne kake question, kace masa ba kamata a ce a yi zuwa ɗin ya gudu ba. Shin da an kai masa saƙon ya accepting saƙo, ya yadda zai zo, ka ta question, amma ya keep repeating cewa ya gudu, ya gudu, which is wrong.
Ita kaliman nan muna ji.
Ba ka zo da mutumin nan ba, ba ka hira da shi ba, ba ka hira da wakilinsa ba, ba daidai ba ne. Yanzu kamar misali, simple example zan yi musu masu sauran su gane. Ni yanzu ina neman aure a gidan wasu ya sai yarinya, sai aka ce mun an ban yarinya na, amma in je ni za a neme ni a sa ranar za a zo a yi siga a daura aure. Kawai na je going har na buga kati, na sa dai, na sa ranar zan daura aure, shi na ɗauki mata na tafi. Dan gidan Allah, mai hankali zai wannan? Musulmi na kirki zai yi ƙarya ya yi shi hayi ya yaudari mutane? Musulmi na kirki, babban abu ne ƙarya a musulunci. Amma you were trying to put, kana ƙoƙarin ka yayi taking side wannan kuɗin cewa kamar da gangan ne ya sanya kizo kuma, which is wrong. Ba haka wani abin yake. Wannan duk wanda yake biyan kadiyan nan, tunda kaga shi bayanin da yi, it shows you he has been following the issue from the core. Tun ran farko a karatu ne ya challenge ɗinsu. Misali yake yana karatu ce yanzu akwai wasu mutane suna nan ba sa son bin mutane sallah. Ya san zai faɗa su jawo shi, amma dole a gaya musu gaskiya. Yace Izalan Jos ba sa bin mutane sallah, suna sun yi banza da sunna, suna aske gemu, suna sake wando, suna sake hannu a sallah, ba sa jilsatul istira, suna jerwa, sun mai da rawani kamar wani sunna. Ya kawo wani abubuwan akan ma abin da ya shafi jerwa ne, ya ce musu yan bid'a. That is what he said. Sai suka taso yu ya in ya da akwai muƙabala ce a shi da Yahaya Jingir zai yi, Sheikh Yahaya Jingir. Sai ya ga cewa kamar maybe they are trying to maybe ce blackmail, cewa ya ji tsoro, ce to shikenan, ya ma sauko, duk wanda ya shirya a cikin su malami ne, ya zo za a yi muƙabala da shi. Ya ce ya accept, amma with some preconditions. What are conditions? Number one, za a yi masallacinsa. Number two, kowa ya zo da mutane biyu masu ɗaukar littafi, mutane biyu masu shooting, mutum ɗaya mai duba time. A zo a mutane a killace, a watsa live, kowa ya gani. These are the preconditions da ya saka musu. Suka ce ba su yadda ba. Kaga akalla farko suka ce ba su yadda, me ya kamata a yi shine sai a go next step. Ya mu zauna, malam, to me ya kamata a yi? Me kake gani ya kamata mu tsara? Na farko kuma, na biyu kuma, su karan kansu Izalan da sun da ya already change the topic. Duk abubuwan da ya faɗa sun juya maganan, sun ce ya ce wai wani abubuwan bidiya ne, kuma bai faɗa ba. Kaga ba samu neutral ground akan me za a tattauna ba, sai kawai they went ahead, suka buga letter, suka sa date, suka sa venue. Ha ba dan Allah, Malam Idris ba yaron su ba ne, ba dan ƙungiyar su ba ne.
Ba malamin ƙungiyar su ba ne, bare kace you are going to give him authorized order kawai ya zo gurin. Ba haka a rayuwa. Wannan ƙwarya ce, yaudara ce. Kuma wallahi Allah sai ya kama su, har mai goya musu baya. Dan a musulunci ba ƙarya babban abu ne a musulunci. Ya gaya muku more than four consecutive time, ba zan je inda kuka shirya ba, these are my precondition, in kun meeting ku zo, in ba ku meeting ba zan zo ba. He categorically said more than four times. Kuma shi na san wannan Brother Ibrahim ya sani.
Dan uwa.
Why were you emphasizing cewa ya sani, ya zo ya karɓi letter?
Go ahead, brother Ibrahim.
A gaban huɗu ba ya ce wanda ya kawo letter ya ce da ka kawo min letter ka rantse in ka min ƙarya Allah ya tsine maka. Na karɓi wasiƙan? Ya ce ban karɓa ba. Kuma wanda ake cewa wai mai maganar content ya gani a social media suka saka fa, suka sanar a rediyo.
To, brother,
Babu content a ciki, ba content.
No, brother Ibrahim, go ahead. Go ahead.
Yawa, to Broda Muhammad Aminu, kace bai karɓa ba wato a social media. Yanzu kana da tabbaci cewa a social media Sheikh Idris ya ga leta ɗin wanda har ya ce babu maudu'i a ciki ɗin?
Ka gani a social media, haka ya gani a social media. Kuma letter is readable, is readable.
Okay. To, bayan da ya gani a social media na game da muƙabala, ok, ka ce ba a tsaida neutral ground ba. Shin a muƙabala da ake yi wanda muke gani a duniya da sauransu, shin wato akan zo wurin part ɗaya ne a yi ko kuma akan nemi neutral ground ne a shirya wannan muƙabala ɗin?
Good question.
Yawwa, a na farko abin da yake so ka fahimta, Brother Ibrahim, shine kai nemi ni kace wani kaza ina so an ganka. Kaga I have my conditions zan baka idan kana so ya harma din. Kai kake nima na fa, ba ni ne neme ka ba. Let me give you a simple example. Lokacin da Alkasim Hotoro ya nemi ya yi mukabala da Abdul Jabbar, har gidansa ya bi shi, a palace suka zo suka yi mukabala saboda shi ya neme shi. Lokacin da Malam Idris ya nemi Abdul Jabbar su yi mukabala, that is all I'm talking about, almost 20 years ago. Abdul Jabbar ya turo wakilansa gidan Malam suka zana suka diddile suka yi arrangement ga yadda ya kamata a ina mi a gidan radio NTA. Malam ce ya ɗauki zai biya kuɗin program complete live kowa ya kalla. Yace Abdul Jabbar ce ya yarda. Kafin a yi mukabala Abdul Jabbar ya gudu Kano ya ce wai ai an samu matsala, yana da matsala gidan iyalansa, ya je bai ba su abinci ba. Haka aka yi.
A'a.
Kai nemi mutum. Kai nemi mutum.
To. Okay.
Ya da kuma ka nemi mutum ba da yawunsa ba, ka je ka saka date, ka sa benu, ka sa ta ce ya zo. Wani irin rashin hankali ne, wani irin yaudara da ƙarya tsakani da Allah ba mutum ba zuciyarsa babu datti a ciki tsakani da Allah.
Malam Aminu, ka nuna muƙabala da shi wato Dr. Idris ya buƙaci a yi wanda kace na Abdul Jabbar, wanda Idris da bakin shi ya faɗa, doctor kenan, a game da NTA za a yi. To shin wannan karan me yasa shi Dr. Idris bai ce za a yi muƙabala ɗin a kamar yadda ya faɗa lokacin Abdul Jabbar a
Ya kake so ka mai da hagu har agogo baya ne? Wannan muke shi muke kira wannan tahsilul hasil kake yi. Ai na maka bayani, ka ce kana so kai muƙabala da mutum, ya ce maka ga condition ɗinsa, baka completing condition ba, kuma ka je ka go ahead ka yi announcing. Wai ayyuka ka taɓa haka a duniya?
A'a, Broda Muhammad, calm down. Abinda nake so ka fahimta shine, ai idan har ka ba da condition kuma kai ne kai, misali kai ne ka ga wani abun da ni nake mara kyau, kake accusing ɗina ina, yes, ka saurare ni, ina ka saurare ni. Da ka ga wani abu mara kyau wanda nake yi, sai kake ce mun wannan abun da nake yin bayi da kyau. Ni kuma belief ɗina abun da nake na har a wurin Ubangiji na san abu ne mai kyau. Sai na ce maka, to tunda ni na tabbatar da abun nan mai kyau, kai kuma kana ganin cewa wannan abun mummuna ne, kana so ka koyar da ni, wato ka faɗakar da ni na tashi daga kan wannan ɓata da nake yi. Sai na ce maka to na amince, ina so ka fahimtar da ni. To still kai ne ina so mu zauna domin ka fahimtar da ni. Still yanzu he na yi meeting condition naka kafin ka fahimtar da ni wannan abun da nake mara kyau din, wanda kuma a fannin addini ma taimako na zaka yi, sai na yi meeting condition naka wanda ka ce sai na zo wurinka. Let's say idan na ce eh, abin da nake nan to Malam Muhammad Aminu, na yadda abin da nake nan mai kyau ne, kai kuma ka ce mara kyau ne, to ina so mu zo mu fahimci juna a tsakaninmu, amma ni ba zan zo wurinka ba, ka nemi wani wuri, ko kuma a ni na nemi wani wuri, ga wurin da na nema, ka zo nan mu zauna. Idan ban zo wurinka ba, shin shine hujjan cewa ba za ka fahimtar da ni wannan al'amarin ba? In ni na baka condition na cewa ga wurin da ka zo, ba za ka iya zuwa wannan wuri din ba?
A game da ka fahimtar da ni wannan abu na addini din.
Okay, let me reply you by saying that ka san kafin wannan, duk abin da ya tuhume su akai, sun da ya ka hujjojinsu a hadisance, a littafance. Me ya kamata su yi? Idan ka misali ka nemi ground ciya ku samu ground ba ku samu ground ba, kai ma sai ka je majalisin ka, you present your facts, sai mutane zama su judgment. It's simple as ABCD. Ba wani abun wahala a ciki. Mutum ya ce kai ka neme shi, ya ce shi ba zai zo inda kake ba, ga abin da yake so ka yi, ka ce kai baka yadda ba, me ya kamata ka yi? Hujjojin da yake tuhuman ka da su, ɗauko littattafan ka ɗaya musu ƙura, karanta, ka fara hujjanka. Ai mutane masu hankali ne. Me yasa zaka je kai ƙarya, ka shirya abu na ƙarya, ka san ƙarya ne, ka san ba zai zo ba, kuma ka kana cewa ya gudu, wai ya ki zuwa, a ƙara masa awa ɗaya, a ƙara masa? Wannan yaudara ce, haramun ne abin da suka yi, kuma Allah ya kama su.
To, Malam Muhammad
Wallahi musulmi kirki baya ƙarya. Kirki baya ƙarya.
Ina zuwa, ina zuwa, ina son shigo nan ganga. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Malam Muhammad Amin, to yanzu kaga jiya da muke tattaunawa, ni na duba wasu ki ababa ne, she na ce ban son ce ya gudu a da momentin nan. Kagan based on ni wani yadda na kalle abin, domin na need more. Ta Brother Ibrahim, shi kuma as an individual professional wanda yake dan jarida ne da yake ya study abin nan, bai da dama ya samu wani fahimta da zai sha bamban da nawa da naka, kuma in ya fada wannan fahimtar shi na kuma laifi ne? Shine tambayar da nake maka, Malam Muhammad Amin.
Fahimtansa ba ne wani ka gane point of contention din. Ba cewa nake fahimtar sa laifi ba ne, kowa na ɗaya fahimtar sa, ai hankalin mu ba ɗaya ba ne. Allah ma bai wuce hankalin mu da tunanin iri ɗaya ba. What I'm saying, as a journalist ko kuma ce mai content creator, you need to have your detail intact, well arranged, organized. Tsakani da Allah, ina adalci? Muna faɗa ni da Musa, ka zo ka samu musulunci in Musa, ni baka samu na Sale ba, kuma ka zo ka fahimta ka ce Musa ya ce ba adalci a cikin nan. Tsakani da Allah, ba mutum da zuciya fa. Duk abin da muke yi, Allah yana kallon mu. Allah zai tsaye wata rana ya tambaye mu akan abin da muka rubuta, abin da muka sa wani ma ya faɗa akan wani wanda ba shine tete ba. Allah yana kallon mu dukkan mu nan.
Ni abin da nake duba kaga Malam Muhammad
Ni ora maka shine as a content creator, you need to do what you call investigative journalism.
Malam Muhammad. Malam Muhammad, kana ji, kaga wato yana nan ne kaman wani dan ƙwallon kafa ne, gwani, wanda ya ce shi gwani ne kuma yaya ya beat wani timu daban. To sai kuma wancan camp suka invite shi kaman su buga wani match. Shi aka ce za a buga match nan, amma she guda zo ce kamar daktan shi ya ba shi note wai ya ji ciwo, kar ya yi. She wancan suka ce kamar yana fake injury nan ne, karya ne. To kaga saboda timing nan suna su line to wannan conclusion.
Wannan misalin ka, it did not go, ba misalin ma bai dace da content
Ah, no. A kai kana da wani problem ne kai, abu in bai yi kama da yadda ka kake fahimtar Ina ina kawo Na ce kana shiga cikin maganar juna.
Ba kawai nake da shi ba, ai misalin da kai yanzu misali, ina zuwa, ina zuwa.
Kaga mu keep wannan wagan na pledging na. Brother Ibrahim da masu sauraro, suna na Fuad Umar. An mutum ya ce ya buga ƙwallon kuma ya yi defeat wani, shi aka ce ya zo ya buga ƙwallon, shi mai shi ya ce doctor ya ba shi note, an ce kar ya buga ƙwallon na. Kaga saboda timing nan da abin da yake ya faru both sides before aka ce an buga ƙwallon nan, wasu mutane sun ce yana fake injury nan ne. Ka fahimce ni? To wannan mutane nan suka ce yana fake injury nan ne. Kaga ni ya kan gana yance kamar based on abin da na ji, doctor ya bashi note, an diagnose shi, an ce bai da lafiya. Kaga na saya wurin nan. Amma wani kuma ya ce kamar no, shi bai yarda ba, a ganin shi yana guduwan buga ƙwallon nan ne domin me? Domin ya fake injury nan ne. Wannan duka it's all right cikin argument. Ban gan kaman ya kamata in wani ya samu irin wannan fahimta ka doke shi kamar maybe negligently mai shi na so ya go at someone. I don't see it like that, Brother Muhammad. I don't see it like that now.
Can you allow me to ask you a question on this particular notion?
Yes, sir.
Wannan gaban ma tambaya.
Go ahead, go ahead. Yes, sir, go ahead.
Yawwa, dan Allah, misali yanzu kai ne kake, mu ce wani ne, ba a misali, ana misali third person ne, a ce wani ne ya gayyaci abokinsa aure, ko a ce launching na wani abu, maybe book launching ko wani abu haka ne. Da ya gayyace shi, ran da ya tura masa invitation nan, Ko kafin to yanzu cewa kaza, ina da launching ran kaza fa. Sai ce gaskiya ba zan samu zuwa ba. Me yasa ba za ka zo ba? Kawai ba zan zo ba, ban yi da arrangement ɗin da kai na gurin ba, ba zan zo ba. You say guy ya sai kuma shi wancan din yayi going ahead, yayi organizing program, ya sa kujera, ya sa sunana a gurin. Ya san kuma na gaya masa ba zan zo ba. Ya san na gaya masa ba wa bai ji ba, ya sani, ya ji. Don girman Allah, akwai yaudara a cikin ko babu yaudara? Tsakani da Allah, mutum da son zuciya. I'm asking this question.
Aka ga jiya an tambayar wannan magana, na ba da amsa.
Broda Fuad, bari shiga wannan, barin ba shi amsa.
A ai ba kai na tsaya mana faɗi, Malam Ibrahim, shi na tambaya, bana amsa. Akwai yaudara ko babu? Kai yes ko no kawai.
Jiya na Na ba da amsar nan, zan kara.
Ya ban amsa. Yanzu ina so ka ƙara ba da amsa yanzu, ina so ka ƙara ba da amsa yanzu.
In ni zan shirya abu, ban yin shi haka nan. In dai ba ka bani tabbas 100% ba, na yi shi na
Broda Fuad, ba iri ɗaya bane.
Allah ya sa mu dace.
Wannan misalin da yayi ba iri ɗaya bane.
Wallahi wallahi mu cire son zuciya ko na.
Broda Fuad, ba iri ɗaya bane. Malam Muhammad, ba iri ɗaya bane yadda ka faɗa.
Iri ɗaya ne wallahi.
To ka saurare ni.
Wallahi iri ɗaya ne, Brother Ibrahim, iri ɗaya ne.
A'a. Ko kana ji na ba? Ka saurare ni.
Muhammad Amin, bari kara shiga cikin maganar juna, bari yayi magana. Go ahead, Brother Ibrahim.
Yanda Muhammad Aminu ya ce mutum ya shirya launching na book sai ya gayyace ka. Wannan abun ba iri ɗaya bane. Wannan book da za a yi launching, a misalin da ya bari masa da littafin book da za a yi launching din, akwai wasu topics, akwai content inda shi wanda aka gayyata din ma a cikin a wurinsa aka samu data din. Wancan ya yi misali da nuna cewa kwata-kwata bai da information ne. To amma wannan misalin da za a yi na Bauchi na mukabala din, a cikin books din wasu contents an samu ne da wurin wannan wanda aka gayyata din, domin duk abin da za a tattauna a ciki, ainihin main context din shi ya ba da su. An yi more elaborating nasu ne, aka bubbuɗe su kawai. Maybe hala ya ce shi ba zai zo ba sabila da menene, yanda ya ba da su ba a bashi yanda yake so ba. Shine magana na gaskiya. Don in shi yanzu Muhammad Amin zai dawo, ga tambaya na ajiye masa, shin yanzu zai ce Malam Idris kwata-kwata 100% bayi da masaniya a game da muƙabala?
Ba zai faɗi ba.
Shin Bayi da yawa bayi da masaniya akan cewa akwai muƙabalan da suka shirya ni cewa za a yi? Issue'n da ake ta gardama akai shine akan menene venue ne, amma muƙabala kam ya san da shi, sai dai a ce akan venue, wato venue wurin da za a zauna. Malam Aminu idan ya dawo zai bani wannan ansa din. Ba
Na dawo, ina jin ka, bari in baka amsa. You are trying to do two things at the same time. Kamar yadda na maka bayani, na maka shimfiɗa a farko. Tun duk wanda ya bibi abin da yadda yake faruwa a social media. The first time da Dalha ta tura challenge cewa yana so ya muƙabala da shi. Yace shi ba zai yi muƙabala da Dalha ba, zai yi da sai Sheikh Sani Yahaya Jingir ne. They went ahead, continue talking on social media. Sai ga maybe they are trying to create one notion, su blackmailing, su ce irin kaza kaza kaza, sai ce to shikenan, ya sauko. Duk wanda ya shirya a cikin su zai yi muƙabala, amma ga precondition ɗinsa. He stated the conditions in clear terms. Suka ce sun ji amma ba su yadda ba. Don girman Allah, daga nan gurin akwai maganar muƙabala tsakani da Allah?
Amma precondition then was one-sided.
It's a question I'm asking. I'm asking a rhetoric question, Malam Ibrahim.
Precondition was one-sided. How on earth za ka ce kamar
No, I'm asking a rhetoric question.
No, understand.
Na ce yanzu misali.
Ya baka answer, ya baka answer.
Ina zuwa, ina zuwa. Farke.
Na'am, go ahead.
Okay, bismillah.
Go ahead, go ahead, Muhammad Amin, yi magana.
Yawwa, magana da nake shi ne, na ce tun farko da suka ce muƙabala, ya ce ya amsa muƙabala ko ma da waye, ya ce amma condition ɗinsa gashi kaza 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 kaza. Suka ji duk abin na social media ake, ba wanda ya buga takarda ko aka zo aka tura wakili aka yi magana baki da baki. It's on social media. Suka ji, suka ce to sun ji condition ɗinsa amma ba su yarda da condition ɗinsa ba. Su ga tsarin da suka yi, ga kaza ga kaza kaza. Shi ma ya ji, he still came back to social media. Condition ɗin da kuka sa na ji, amma ni ma ban yarda ba.
To yanzu ina so maka tambaya yanzu.
Don girman Allah, a wannan Ina zuwa, ina put question ɗin mana, let me put the question.
Go ahead, go ahead.
Wannan shimfiɗa nake yi. Don girman Allah, a daidai wannan stage ɗin, a daidai wannan stage ɗin, Ibrahim, da aka ce kai ka sa condition ban yadda ba, ni na sa condition baka yadda ba, me what should be the next step? Don girman Allah, tsakani da Allah, mun dai zuciyar mu a wanke take, babu wata makarsashi a ƙasa. Me ya kamata, what should be the next step?
Kana mishi tambaya.
Na'am. Broda Muhammad Amin, na ji magananka da su ɓangaren Jos suka ba da condition, shi ma Malam Idris ya ba da condition. Wato duka Ba su cimma matsaya kenan a game da abin da za su tattauna a kai ba.
Right.
Ina zuwa, ina sauraro, ina sauraron ka, ka saurare ni. Ni information da ya reaching nawa, information da ne contacting wanda muka yi magana da shi, wato na san a kyakkyawan fahimta da na masa da yadda nake ganin sa, Sheikh Zaidu wanda ka ji muka yi na kira shi, information da ya bani shine sako ya ishi Malam Idris kuma ya kai masa, wanda na maimaita, wanda kaji tunda ka ce kaji program daga farko har ƙarshe, kaji abin da Sheikh Zaid ya faɗa. Dole ne amfani da abin da Sheikh Zaid ya faɗa na game da sako ya ishi Malam Idris, domin sun taso tun daga jihar Lagos da Sheikh Dalhat suka taho Bauchi, ba su da cewa akwai information full na game da wannan zama. A tunanina ba za su taso su daga nisan Lagos su zo Bauchi domin yin mukabala ba. Wannan shine kaɗan daga cikin dalili na da na ga cewa
Baka amsa tambayar da na maka ba.
Okay, wani tambaya kan?
You have not answered the question I've asked you. Nace Ba a sa tsaya ma, nace maka tambayar da na maka shine ka sa ka'ida, rules, nace ban yarda da shi ba, ni ma na sa rule, kace baka yarda da shi ba.
What is the question?
What should be the next step? It's a simple question.
Kamar ni yanzu idan ni da kai kenan muka samu, ni ma na samu, mu yadda ba.
Eh, what should be the next step?
Yes, dole za mu nemi, yes, za mu nemi solution. We must find the solutions between ni da kai.
A ka'idar mu yau ki da mu zama mu samu, ya kamata mu samu neutral ground ba?
Yes.
So let's assume min babil misal kawai, ni ne I go ahead na printing letter, na saka date, na sa venue, kuma I keep announcing to the public cewa muƙabala na nan. Don girman Allah, akwai yaudara da ƙarya ko babu? Tsakani da Allah, ga mutum san zuciya, tsakani da Allah.
Ah, Muhammad Amin, abinda zaka ce, ba zaka ce Muhammad maganan wai akwai son zuciya a ciki ba. Idan
Ba ma son zuciya ba ne, Ibrahim, ƙarya ce da yaudara.
In dai har tsakanin ni da kai babu wani contact, ban kawo maka, baka da wani masaniya, akwai mana. In dai haka ne, yes, akwai yaudara mana idan ya kasance tsakanin da kai.
Ina zuwa, ya haƙuri, ya haƙuri. You are deviating from my question. You don't want to answer the question that is because of what you said yesterday. Let me repeat the question to you. What I'm saying
Okay, repeat the question.
Misali, ni da ke za mu yi debate akan a particular topic.
Yes.
Da kai, misali, kai ne mai debate ma, let's assume ni ne make debate. Malam Ibrahim, ina son yi debate da kai akan particular kaza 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 kaza. Sai ka ce mu to shikenan, kaji ka accepting, amma kafin mu yi ga precondition ɗinka. Sai na ji ka, na amsa, na ce eh, na ji condition ɗinka, amma ni ma ban yarda condition ɗinka ba, ga condition ɗina. Kai ma ka ji ni, you came and still reply me, ka ce min kai ma baka yarda da condition ɗina ba. Kawai daga nan sai na tashi na je na buga letter, na sa sunanka, na sa signature, irin na yi signature kamar kai kai signing, da date da venue. Don girman Allah, akwai yaudara ko ƙarya ko babu? Tsakanin Allah, yes or no kawai.
Confirm akwai yaudara. In dai har haka ne, akwai yaudara a ciki.
What happened?
Yes, to amma to saurare ni, Malam Aminu.
Example, bari.
Yes.
Ina zuwa, akwai abin da ya buya maka, ina zuwa, akwai abin da guest ɗinka da kai hira shi ya buya maka. When this thing happened da ba a sami neutral ground ba, ka san they print letter immediately after one day?
Waye print letter?
A majalisan su da ɗaliban su, kowa ya taho Bauchi. Ina zuwa mana. Bangaren Izalan Jos, they keep announcing cewa akwai mukabala after they have not they have a neutral ground with the person they are going to debate with. Suka je suka print letter.
Kana da copy letter?
A'a. Ya salam.
Tambaye maka, kana da shi?
Ina ga ina zuwa da Allah, ka saurari sai Sheikh Sani Yahaya Jingir, ah sorry, Sheikh Sambo Rigachikun, magana da jawabin da ya kan mukabala, tsakanin da Allah ka ji shi?
Ban ji shi ba.
Dan Allah ka je ka nemi bidiyon ka ji shi karan kansa, he keep repeating.
Kana da Copy letter nan?
Ina zuwa.
That was the question.
Ina zuwa. Kafin letter, Elhad da bakin sa ya ce ina zuwa, za ka ji mana.
Ba mu ansa, brother
Wace dan tambaya kafin letter, kana ji, Elhad a wajen majalisansa na Lagos, that is on Wednesday, ya ce shi bai da condition ɗin Idris ba, da Sheikh Idris ba, amma muƙabala in ya yarda, ka ji fa kalmar da ya bai, in ya yarda zai yi muƙabala on the 25th of November, venue multipurpose hall, kaza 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 kaza. Idris ya ce shi bai yarda ba, ba zai je ba. He came out categorically and said this to the hearing of the public, irin shi ma ya a social media, but I
Okay.
Ya samu
Kafin ya dawo.
Babu yaudara. That's what you are running for away from.
Muhammad Aminu, to ka saurare ni.
Go ahead, Brother Ibrahim, yi magana. Go ahead.
Go ahead.
A cikin maganganunka akwai maganan cewa sun yi printing letter. Na nan ma tambaya game da shin ka ji ne, maybe za ka iya ji. Yawwa.
Duk abin da aka yi nan, billahi lazi ba ƙarya zan ba ƙarya, ka san hafa rantsuwa uku ne ko? Billahi lazi la ilaha duk abin da aka tun da farko ina zuwa ina ba shi amsa ne ai.
Ya ce kana da copy. Bai ba rantsuwa ce ka yi ba. Na'am.
Ina ba ka amsa ne.
Ban ce ka rantse ba ma.
Tun da aka fara kadiyan nan daga farko A to Z ina following kowa wallahi, duk karatun su na ji, har na malaman su wanda ba da su a makara, duk na ji karatun su, na ji abin da suka faɗa, na ji abin da suke faɗa da suke na ji su.
To Muhammad Aminu, yanzu kana da kofin letter wanda ɗaliban suka yi printing?
Kibla FM kenan ho. Haske ta ka gaban goshi.
To To dai dawo ya ba mu amsa.
Haske ta kai gaban goshi. A wannan amsa ya kamata ya zo ya zo bayar.
Dai dawo ya ba mu. Yes.
Lala, sorry, I'm a bit busy. I'll call you back. Just 2 minutes, Lala, zan dawo yanzu.
Ya salam. Eh,
A kasuwa nake, malam.
Eh, ai No, ba da
Kana jin na magana da mutane, kana dariya. A to dariya da kake kana da ya gaban dan gudu ne ko me?
A, ba ni ban ce ka gudu.
Ni ba na ce ina shirye da ina shirye da cewa kalma biyu da na amfani da shi, yaudara da ƙarya nan, duk wanda ya shirya ya fito mu yi hada shi, mu ce Allah ya tsine mai
Ni ban ce A'a, na ce ka gudu. Ni na ce ka Ni na ce ka
Muhammad
ƙarya. Mu ce amin, kai ka ce amin.
Muhammad Aminu, a tambayar da na maka dai ka ji, ka bani amsa kai.
Ba dogon surutu kawai, mu ce Allah ya tsine mai ƙarya, mai ƙarya Allah ya tsine masa, sai mu ce amin kawai.
A'a, ka saurare ni.
Ha. Sai abin dogon surutu.
Karaji.
Broda Aminu.
Ya tambaye kana da kafin letter nan, yes or no?
Shikenan, mu wuce wurin.
Na ga copy letter a social media, na karanta.
Amma ina baka da shi, ka gani ne, kana da shi yanzu haka?
Yadda ka gani a social media haka ni ma na gani a social media.
A'a.
A social media suke posting.
Mu wuce wurin, Mu wuce wurin, mu wuce wannan da magana din. Eh to, ma ka ce Malam Sheikh Dalhat Kantana, wakilin ko kuma shugaban Izala na Jos daga jihar Lagos.
Brother Ibrahim, ba za mu wuce ba tukuna, ba za mu wuce ba tukuna.
Okay to.
Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar.
Okay.
Tunda yana da kafin letter nan, ya karanta mu ji. Dan wa karanta.
Okay, to shikenan. Yawa. To
Na ce maka yadda ka gani a social media haka na gani a social media.
Tunda ka gani, karanta.
Ban ce maka ina da copy letter ba, don't put words into my mouth.
Me ka gani ciki? Me ka gani ciki? Fadi muna abin da letter ya faɗi.
Yawa shikenan. Tunda ya karanta.
Eh, tunda ya karanta, faɗi muna abin da
Jima wannan letter fa, wannan letter is same as zero letter. Tunda wanda ya shi bai yadda ba ma a farko kafin buga letter.
Na ji. Mun ji, mun ji, amma tun da kai ka ce ka gani.
There no, there is no content of creating letter.
No, tun da kai ka ce ka gani.
Allah.
A tun da ka ce ka gani, ga muna me ke cikin letter nan, me aka faɗi?
Ba da lokacin zai na ga maka abin da yake cikin amma da so gane.
Ah, no, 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 Brother Ibrahim, ka gani. Kai ka zo kana ce wai ai maka adalci.
Magana ɗaya.
No, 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 no. I don't, ban so yanda abin yake, bro. Kai yanzu nan, Brother Ibrahim, masu sauraro, suna na Fuad Umar. Shi wannan Muhammad Amin ya tsore na magana. Wai Brother Ibrahim ya kamata ya yi binciken shi, ya je nan ya yi kaza, ya compile wato facts sannan ya yi magana. To shi kuma gashi ya zo yana magana. Cikin maganganun shi ya ce ya karanta letter nan. Ya karanta, muka ce read, ka repeat me ka ga cikin letter nan. Just do it. Ba batu wani gadama, wani ta da murya, karanta abin da ke cikin ka karanta, faɗi muna me ke cikin letter nan. Sai mu gan kaman ka karanta. In ba haka ba, ka gan kai kuma ka zo gaya kenan, kana cewa bai yi bincike ba, bai compile fact ba.
Brother Fuad.
Kai kuma yanzu ga shi ka karanta abin da ke ciki.
Brother Fuad. Brother Fuad, bari shigo ni wato hujjoji na da na kama da su.
Ah, no, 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 ba kai na tambaya ba, Brother Ibrahim, shi na yi tambaya, ya kamata ya ba mu amsa.
Na'am, kace me?
Na ce tun da ka karanta letter nan, read muna me ke cikin, menene content nan, read.
Yanzu a ba yanzu kai samun letter mana mu ba da video mu kai mu tunan zuwa video. Ya dai ban da letter yanzu akai kace wani na karanta nake akai na dan so ba kai me dai zai min. Na san na karanta letter nan. They are only ina zuwa. Letter is only passing information cewa muna informing ɗinka muƙabala kaza kaza. To ya dai muka inform mutum a mutum bai dare shi ba tukunna. This is useless and stupidity.
A ba wanga abin da ka faɗin ga.
It's useless and stupidity.
No, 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 no. Dan wa baka da hujja. Dan wa bai da hujja. Ya kamata ya karanta abin nan. Ya ce gashi nan, she mu ji abin da ke cikin contentin da. Wannan ya gwada kamar shi kuma yana magana bai da hujja kenan. Bai riƙe da facts. Domin in kana riƙe da facts, ka karanta a gan kaman ga abin nan karara. Amma yanzu ka kana cewa kaman kana content kaman Brother Ibrahim bai compile fact ba. Ya zo yana magana, kai da ka compile fact na kace ka yi bincike ya fi Brother Ibrahim. Abin da shi dan wanga yake so ya nuna kenan.
Kamar shi ya yi bincike, ya san abin ya fi Brother Ibrahim. Brother Ibrahim ya yi danyen bincike according to shi dan wan. To kai da ka karanta letter nan, gaya muna abin da ke ciki. Shi ka saura kana kame kame. Brother Ibrahim ya zo gaya.
Brother Fuad.
Ya zo gaya.
Brother Fuad. Brother Fuad, kana ji na?
Na, muna ji.
To, Brother Fuad, shi abin da Muhammad Aminu ban gaya masa daga farko ba, a ɓangare na aikin jarida ko kuma yadda yake faɗa ya kamata a yi bincike da sauransu. Idan kana buƙatar information, two parties, idan ka samu information na ɓangare ɗaya, ba wai dole kafin ka zo ka ba da information na ɗaya ɓangare da abin da ya faru sai ka jira ɗaya ɓangare ba. A wannan fannin jarida wannan abin da yake yi zero. Idan do ban sani ba ko shi dan jarida ne ko ba dan jarida ba ne.
Ba dan jarida.
Kuma dalilai na da na dogara da su wa'annan wanda na lissafa, na farko da game da Idris ya faɗa a mimbarinsa cewa, da kuma shi wannan malami da na hira da shi daga wannan ɓangare ɗin, da kuma wato wannan shirye-shirye da kuma maudu'ai wanda shi ya faɗe su cewa za ta tattauna a kansu Dr. Idris Abdulaziz. Sun isa mutum ya zo ya ba da hujja da su a game da cewa wato muƙabalan da aka shirya a Bauchi, Idris Abdulazizu bai samu halatta wannan taro ba, sabila da mene? Ga wato ya faɗi cewa ba maudu'i, babu kuma wato mene, topic kenan a cikin wato wannan wasiƙa, domin duk wanda bai karanta wato invitation in ba ko kuma wasiƙan da aka rubuta ba zai iya gane cewa akwai ko babu. Duk da dai shi dan uwa Muhammad Amin wato ya fito ya ce wai ya karanta ne a social media yanda kowa yake karantawa. To ba mu sani ba, kuma yanzu shi mun buƙaci cewa ma da ya zo ya karanta mana ko kuma ya ba mu kwafin letan, ya ce babu, baya da shi. Do ba mu sani ba dai in yana kusa ko ya je nemo wato kwafin letan ne.
Ya je na neman kafin nan. Domin kana ji, Brother Ibrahim, kaman yanda ka yi magana haka nan ne. In za ka present magana, shi ba dan jarida ba ne. Shi wani ne da yake ya fada na wai shi dan kasuwa, yana cikin kasuwa ne yake ta tutuman nan. Yasa shi bai ta wani bincike ba wo. Wai ya ji wasu videos ne, bai wani bincike ba. Kai ka yi bincike. Kai ka duniya an ji ka yi magana da wato individuals da suke involved cikin abin. Yau da muke magana on Qibla FM, yau ka koma grounding da za a yi zaman, ka tafi wurin nan. Ka je ka shaida yanda wuri yake. Malaman Jos sun koma sun wase domin wai sun conclude kaman Sheikh wato Abdulaziz Dutsen Tanshi wai ba zai zo ba. Yasa su sun kama aikin da ke gabansu. To wannan duka na gwada kaman kai ba kana magana kawai ba ne. Ko da yake akwai wani instances da zaka ka faɗi wani abu, wani ya disagree da kai. Amma shi wannan dan wannan ba mutum ne da yake yana da tolerance ya zo wurin disagreement ba. Yana so abin da shi yake so, yake gani, ya yi ma shi, shi yake so ya ji bakinka. To wannan kuma kaga wani abu ne da yake ba intellectual wato approach ba ne. Ka gane? Every now and then, kaga yanda yake yana son dai kai ka yi magana irin shi. Yana zaune Kano, cikin kasuwan shi da Kano, yana son dai kai in ka buɗe baki zaka magana ka faɗa irin nashi. Kaga wannan abin nan yana cikin matsalan mutanenmu da yawa daga Africa. Ka gane, da ya kamata su bari. Su bari, shine abin da nake so kara. Na'am.
Yes. Gaskiya ne. To, Brother Fuad, ka san wato magana na gaskiya shine shi yanda kai presenting abu, wani zai ga kaman kai taking side, wato kuma duk koyaye ne ka kasance al'amari, especially irin wannan aiki na journalism, zai ga in dai abun bai daidai da abun da yake so a ransa ba, zai ga kawai ka yi taking side a game da wannan al'amarin. Kwana nawa ne muka zo nan muna magana na maluma da kuma na sauran, shi kan shi ma Dr. Idris ɗin akwai abin da kadiyan da ya faru a kansa ai, wanda muka zo muka yi tunana ta ba a masa adalci ba game da lokacin da kulle shi da sauransu. To amma wannan karo da kaga abin ya juya, Ya zamto kaman bai favoring na ɓangare ɗinsu ba sosai, suke ganin kaman cewa abun ba haka yake ba, ga yanda ya kamata ya zo. Do, Brother Fuad, akwai wato dai har
Dan kasuwa ne shi ya zo kuma na masa zai gwada ma wani aiki shi. Ka gani?
A cikin maganansa da yake cewa ai ya ce yana bin kadiyan tun daga A to Z. Na san ka ji abin da ya faɗa.
A wa masu wuri a ai wurin shan shayi ko wani bi shikenan, mai shi ya sa abin.
wannan Okay. Ya a to bai sani gaskiya, hakan ne.
Ka gani?
To har yanzu dai su wato ɓangaren
Ya suna matan nan da ke kasa wurinku mai da tubani, ai ta kuma tana bi.
Eh, tana bi wato.
Na wani magana wuri tun da ka bi To ka gani, yi magana, muna jin ka.
Hajiya Lubabatu mai tubani. Tana bi. Eh, Brother Fuad, har yanzu dai wato ƙofar muƙabala fa ba a rufe ta ba, domin su mutanen Jos ba wai sun tafi ba ne, sun ce sun bar ƙofar su ko gobe ne. Amma su abin da dai ba su yadda a ciki ba shine Sheikh Idris ya ce masallacinsa da a zo, domin su ma sun ce ba su aminta da masallacinsa ba, domin akwai abubuwan da suka faru na kamar insecurity su ma wanda su shi Sheikh Dalhat Kantana ya lissafo, wanda yake nuna cewa Sheikh Abdulwahab ya akwai wani malami wanda Malam Idris ya kai masa ziyara, wanda yake nuna cewa a to malam haka kake, shi Dr. Idris yake tambayan shi wancan dan, haka kake tafiya babu tsaro, babu wani bindiga da sauransu? Ya ce a'a, ni babu bindiga. Ya ce to Malam Idris ya fito da bindiga wanda ya harba, wanda ya ce har lokacin da yake magana ya ce kafet ɗin wurin a ɓule yake. To shine wa Dalhat ya ce ya mutum yana da bindiga zai gayyace shi masallacinsa? Ya ce bai yadda da wannan al'amari ba, dai ne su nemi neutral ground wanda su ba a wurinsu ba, wanda suka ma lissafo jihohi suka ce ko Kaduna ko Kano ko ina ne. In dai ma Idris ya amince da shi.
Shi yasa, Brother Ibrahim, wannan malamin Josin da saboda wannan hujjan da suke da shi, tabbas kamar shi Dr. Idris yana kawo bindiga masallaci, suna gan kamar in aka zo wurin nan, in suka kawo mishi wani hujjan, ran shi hankalin shi ya tashi, ya yi halba.
To su dai suna daga akwai na daga cikin hujjan gaskiya da Sheikh Dalhat ya faɗa a multipurpose sai je ke ne ke cewa ba za su zo ba sabila da sun san irin wannan, su ma ba su aminta da wannan wurin ba.
Kuma to ka gani, ka san shi ma mai zuciya yana zafi, sai sa in dai yana da bindiga wurin, in wuri yayi zafi, wani abu yayi ko me yayi faru, ban samani yayi ba, amma you never know. Tun da dai su sun gan wannan as wato a potential, dole ne su raise, gaskiya dole ne su raise.
To shine, to ka gani, to in dai kuma har wannan sharaɗi da shi ya faɗa cewa ya masallacinsa ne, to kaga har duniya ta tashi kenan muna ganin dai yi wuya a yi wannan muƙabala ɗin. Kuma gaskiya a babi na muƙabala ya kamata a nemi neutral ground ne, wato inda duka ɓangarori ɗin ba sa da wato sai a wannan wuri ɗin, sai a yi ƙa'ida yanda za a je a gabatar da hujjoji. Brother Fuad, muƙabala ai hujja ne, ba wai za a je a yi kokowa
ne. Jiya me na faɗi maka? Na ga maka kaman shi Sheikh Idris ya yi karanta Larabci, ya yi karanta abin da ke cikin hadisai da Kur'ani. Ban gan abin da yasa zai gudu ba. Ni inda na sa nake yanka ma abin na yayi mini wani odd ne, amma abin da ban tolerate shine wani ya ce wani bai da ra'ayin shi, ko wani ya ce wai a zai muna nama wani da kalima domin mai shi ya ba da ra'ayi da ya sha bamba da irin nashi. Kamar shi dan wa da ya zo kasance tare da mu daga Kano, kaga ya zo kamar ya kawo wani abu ne on paper, da aka kai ɓangaren da aka ce ikra, karanta abin da ke kan takardar nan, shi fara muna wato gadama wurin
Ya ce la'adari, la'adari, la'adari.
Ya zo na muna gadama wurin shan shayi. Da ya kare na ce karanta, ka gani, na ce a'a, karanta. To kaga a taƙaice shi kuma ya furuf, ya furuf, kaga yanzu
Ya dan manta Kibla FM ne shi, ina ga ya manta ne, bai san ba a zuwa gaya ba, amma na san zuwa na gaba dai sa takalmin ƙarfe.
To kaga kai inda duniya ma za ta ci maka shi da kagan da ka zo kake magana, ka present material content, magana wanda yake ga kanan kana ji kana magana da wani, ka gane magana na mai shin kuma ya explain, kana mishi tambayoyi, yana ba da key details. To Shi da ya zo yana magana bai yi wannan abin ba. Ka gane ko? Bai ba da wani presentation ba. One of the very important aspects of discussion shine mai mutum kana da wato wani abin da yake zaka ka fall on, ka ce kaman gashi nan wani ya fada kaza kaza kaza, ka quote wani individuals da suke involved. Sannan bayan ka quote wannan individuals na, kana da dama kai kuma ka in ka ban ka authenticate statement mai shi. Abin da yasa nan individual da ka je kai magana da su na authenticated individuals ne, domin me da kai magana da su kaya ka gane kaman party ne cikin gadaman nan. In wani zo ce ma kaman ya kamata ma da kayi magana da wani party kuma daban, to wannan mutanen suna mantuwa cikin aikin jarida yanda abin yake tafiya ne. Brother Ibrahim, waye ga maka kaman da yayi maganar ɓangare ɗaya ne shikenan shi zo present? Akwai attempt da kake yin ka samu da other party, amma in ba ka samu da other party ba, kana move wa da abin da ke hannunka nan, amma developing issue ne. Developing issue bi ma'ana information na zuwa sai ana karowa.
Yes, continue process.
Ka gani? Shi yasa yau da safe ka koma back to the ground domin me ka je ka samo more development. Ka gane? Sa'an nan kuma nambobin da ke hannunka for the other parties, kana try ka reach out to somebody, amma in mai shi in baka samu mai shi ba, bai gwada kaman ka hold the story to yourself ba. A'a, shi yasa na ce maka kaman shi ya ce shi dan kasuwa ne. Ka gani? Shi ya samu wani alewa ya sa bakin shi wurin kasuwan, yana ta jin daɗin sikirin. Shi ya zo kuma ya manta bai kawo takarda ba, ba abin da ya zo karanta na takarda, shi dai maganan da yake yi, abin da shi yake feel ya gaya maka, shi yake so ya faɗi. Ni kuma na mishi adalci domin mu ji maganan bakin shi, amma da na zo na masa ya karanta abin nan, shi na gan kama shi tun da zun nan gadaman wurin shan shayi ya zo yi. To ya zo gaya Kibla FM.
Ko Brother Fuad, ai ya ma manta ne Brother Fuad, inda ya ji yanda ya ce ya ji program ɗinmu nan daga farko har ƙarshe. Ai jiya na karanta takarda ɗin a program. Kaga ai da ya ji ma za zai ɗauki kwancin ɗin, na karanta takarda ɗin. A game da dole ba mu san wani irin takarda ma yake magana.
Ni na ji ka karanta. To kaga inda nake ga maka man kai kana da shaida, duniya an shaida ka. Ka gani, ka karanta abin nan baka zo gaya ba, domin inda ka zo gaya ne da ni Fuad Umar da na faɗi, kowa sani da na faɗi ka zo gaya, da waƙa ma zai maka ka zo gaya gaya gaya, amma ka gan bai maka wakan nan ba don baka zo gaya ba. Shi yasa wanda kuke saurara, za mu ɗauki wani kiran yanzu na mu ji bakin mutane ɗaya biyu, sannan mu conclude. In ka zo ka je straight to the point, ka yi magananka, ka ajiye pointinka. Yanzu nan za ka kira, mun doki kira ɗaya biyu. Ya so masu sauraro kuma ka san alkalai ne suna ji. Wani lokacin da alkalancin su nan dai gaskiya ba daɗi, domin suna su gan jakwa su ce fari ne, sai dai ka samu mutumin mai tsoron Allah wanda zai yi faɗi abin yadda ya kamata. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Fuad, Adams ke magana.
Welcome, my brother, Brother Adams. Welcome to Kibla FM.
Thank you, my brother Fuad. Ina muku fata alheri kai da brother Abraham.
Muna godiya.
Mun sake ma Ibrahim na mun sake mun yi shi Abraham, mun slangin shi. Saboda shi.
Ya salam.
To, okay. Brother Fuad, jiya ko da yake jiya na kaman ina jin kaman shi Malam Muhammad Awal, ina jin ya contacting ku ne ce na neman rebuttal. Maybe shi yasa kuka zo
Aka ba shi dama ya zo shi mai zo defend. Na'am.
Yes.
The content.
Gaskiya ne. Ya zo, ni na ga kaman mistake da yayi ne, kaman yayi too aggressive.
Gaskiya
yayi too aggressive. At least ya kamata ya respect da kuma aikin da kuke yi, platform ku ne. You know, you guys know what you are doing. At least in ma shi ma yana da issue ne, in an baka chance, kai ma in ka zo sai ka zo ka state kai ma naka, I mean, side of the story. Ka gane ko? You don't have to come to be aggressive, kaman kana gaddama, kaman ba fada ake yi ba.
Ba fada ake yi
Because ko jiya ni da kaina, ai jiya ni da kaina na ga kai kuma kana, Fuad, kana Na make wani point, kai da kanka ce na draw attention ka kan wannan point da na make, ya bari kaga kamar no, in dai lalle kan Dr. Idris, wasikan da suka kawo mai na invitation da suka bashi na wannan mukabala, in dai bai bada formal response ba dai, kuma bai ga wannan wasikan, bai receive ma ba, then there is problem. Kai da kanka jiya kai wannan adalci.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka.
So at least ni ina kamar Muhammad Awal dan wanmu da ya zo, ya kamata ya samu hankuri ya engage Brother Abraham, ya so wani abu ne a explain mai. Well, yana so ya gwada kamar yana claim kamar is one-sided story from brother Abraham. Well, eh, haka ne, amma ai shi yasa kai kuma aka baka opportunity.
Correct.
Ko ba haka ba?
Correct.
Da ka zo nan kai kuma sai ka state side of the story, abin da ka sani. Ya so listeners kuma sai su make the judgment. Ka gane ko? But ni still dai ina kan magana na na jiya, Brother Fuad, cewa kaman mutane yan wayen mu, malumman mu na Jos, na Izalan Jos, gaskiya dai ina ga sun rush kan batun mukabalan ga. Sun nemi gaggawa in the sense that da ya kamata su jira formal response from Dr. Idris. Kuma ko yau ma ya repeat. Ko yau ya repeat kamar an kawo lalle kan invitation dan an zo da shi. Amma shi bai duba ba saboda me? Yana ga the whole process ma is, I mean, it's not well prepared. It's not well thought of. Shi yasa shi bai ma duba ba. Ya gani lalle kan wasikan ya zo mai, amma bai ma read ma balle ya san content da ke ciki ma, balle ma ya response. So which means da ya kamata su ba shi kuma another opportunity. Kamar mu aiko ma wasika amma ba mu ji response ka ba. Shi Dr. Idris kenan. Ya so su ji, because ko yau ya state, shi Dr. Idris ya state clearly kamar shi he is still prepared for the mukabala, she is ever
A a a, baka ji da kyau ba. Wai man shi ta ce kare je mukabalan nau.
Eh, wannan jiya kenan.
Eh, wai man shi Man shi ta hana shi, ta ce kare te.
Wannan jiya kenan.
Ka gani, tsohuwan shi ta ce kare te. Ka gani, sai ta tunda magana ya kai wurin tsohuwa dai, ka gani, ta ce kare te dai, mukabala an gama kenan.
Eh, kar ya je, ya sunan wannan wuri da suka yi jiyan, ina manta sunan wurin, menene menene, akwai sunan English name da ake kiran wurin. Wannan place.
Eh, wai multi purpose.
Multi-purpose, wai kai je wurin, amma bata ce kai yayi mukabalan ba.
Okay, na gane.
Yeah, So exactly, multi-purpose ne, maybe ka san wannan multi-purpose na wai tanguwan su Abdul Fatai kenan, ka gane ko?
Na gane.
Shi yasa yana ganin kamar no, maybe wani arrangement na wurin. Anyway, that is on the lighter note. That is on the lighter note. Amma ni kuma ni na ra'ayi, Brother Fuad, abinda ni na expect da Dr. Idris da shi kuma yayi ne, because mutum din kana magana sai ka try ka balance. Shi kuma da ya kamata at least ya receive letter, right? Invitation da ya kamata ya duba. In ya duba content da ke ciki, she ya ba su response. Official response kamar na gani kun kawo min wasika, na gani, amma ban agree da this A, B, C, D da ke ciki ba. So until I yi wayanga corrections nan, I mean, I'm not gonna attend the invitation. Gaskiya ni kuma inda naga kaman shi kuma ya dan fault kenan. He should have responded to their, I mean, plea na invitation da suka kawo man nan. Ya so ya zo on record. Brother Fuad, kana fahimta na?
Na gane.
Ya so ya zo on record. Yes, ya kamata ya zo on record kamar lalle ka an kawo maka invitation amma ka receive, amma content da ke cikin nan baka agree da A, B, C, D ba. Kai kuma ka ba da response cewa no, until I this and this and that, you not attend venue nan, you are not, I mean, satisfied with the venue and all this da ababen da ya kamata yake nan, but yet still bai late ba. Ni dai yau na ji shi kan wani other radio station.
Amma ya riƙa, yes, wai bindigan da yake riƙa masallaci ne yana cikin abin da suka ce ba su zuwa wuri. To kaga suna gan kaman domin kaga yana da zafi, sai suna kaman ya fushi ya yi cire bindigan, wani abu ya yi faru cikin masallacin.
Okay, da masallacin shi.
Ka gani, to wuce sa su ma suka ce ba za su te wurin ba. Sun ce wani ya sha gwada nuna bindiga wuri. Ni ban taba gani ba, amma in dai haka nan ne yana da bindiga wurin nan, gaskiya a ko ni ne in ka ce in je wurin ba zan tafi ba.
Gaskiya tsakani da Allah.
Eh, amma ai maybe it's for self defense ne. Ka gane ko? It's just protection ne.
Eh, amma ka gani Wai ba taba zuwa ne ai wani, amma maybe yana da wani intelligence kamar za su zo. Ka gani, shi man shi da ta ce kare te wurin nan, kila ta yi mafarki ne. Ka gani, kamar wani abu ya yi faru. Domin manyan suka faɗi maka wani abu haka nan, gaskiya in kai kamar za ka yi girman kai, wani abu ya yi faru. Domin Ubangiji na ya ba su wani mafarki su ga wani abu. Domin tsakanin su nan, yanda tension ya yi kafin su zo su agree to debate nan ma, ɓangare biyu dukan suna shakkan junansu. Shi yasa wani abu hakan gaba in za organize, ya kamata shi government da za ta secure wato wani location, ta ba da wani assurances to both our parties, ya so su samu wani kwanciyar hankali. In ba ka ba fito a zuwa yi, in ba ka ba zuwa yi abin kawai. A ko ni ne ban zuwa. Ko ni ne ban zuwa.
Amma kana ji.
To ga wani rashin adalci. Ga wani rashin adalci, Brother Adams, kamin in manta da shi wannan dan wanda muka ba shi da mai zo mu yi magana da shi mai suna Muhammad Amin, wanda ya zo yana attack wato Brother Ibrahim. Da farko da ya reach out to Kibla FM, ni ya zo dibiya magana ya ce wai ni na zo na ce Dr. Idris ya gudu, amma bai mishi adalci ba. Da yake magaganu shi, she na rubuta mishi, na ce mishi kaman ni abin da na faɗi na sani, ina son ka turo mini audio inda ni na ce ya gudu, inda na faɗa haka ne. Turo min domin mun shiri shirin nan awa 1 da kusan rabi, in na faɗi ka turo. To she ya kasa, da ya kasa she juyo kuma she ce amma ai colleague ka ya ce ya faɗi. To kaga nan, kaga da ya zo da dibi zai kwaba mini wani abu ne kenan. To irin wani approaching shi nan ya bari tun wannan lokacin da shi na find shi kamar bai da credible. Ka gane ko? Ya yi magana da ba gaskiya ba ne, ya yi faɗi abin da yake da gangan ne. In ba ka ta kaka za ka zo ka accuse na na yabu in ce ka kawo, sannan ka zo ka ce ka ce a in kai ba ka faɗi, wani ya faɗi. Tun farkon ka san ni ba faɗi ba, amma inda na fahimce ya gudu ne, kai ni Fuad Umar masoraci ne da ban ya faɗi, ana na ya faɗi.
Eh, to kaga na Fuad, Muhammad Amin bai fahimci da, I mean, system yanda social media ke tafiya ba ne. Ka understand ko? Because ai ko ni jiya na gan that is the question mark na wurin na gani kan topic ɗinka. Amma it's a question mark. So shi mutum da ya san ya understand shani ko Bradford ko ka ce ma ya gudu ma, maybe you are just, I mean, you are just being, I mean, sarcastic. It's not, it doesn't mean kaman ka, yes, of course, ka yi abin da zai attract yanda za a yi a zo a
Banda wannan, ka spice shi, ka generate wannan discussion.
Na'am. Yes, of course. Yes, of course. So in dai shi nan Muhammad Amin, in dai na jin mu, ya understand certain abubuwa ka kan social media, kai doke shi personal, ya zo ya mai da shi wani aggressive. Shi dai nashi dai ne kawai, kamar yadda na zunga ni ina try, ina lineage na wurin Dr. Idris, amma gashi na zo ina magana ba wai aggressive ba ne, ba fada ba komi, kuma kana bani chance ni kuma zo. Yes, haka ake yi. Ka zo shi ka ba da side of story ka, viewers nan suna ji, listeners Su da su decide kan abin da ake faɗi.
su ne alkalai.
So problem nan ne shine gaskiya ne Dr. Idris an kawo mai wasika kan batun na invitation, batun mukabala. Gaskiya wasikan ya kai wurin shi, amma wai bai buɗe ba, bai ma duba abin da ke ciki ba, saboda yana ganin kaman ba bi normal process ba da ya kamata a yi ake son mai wannan. To amma su kuma yan izalan Jos, ina jin problem da nake da shi ne da su, ina jin Brother Ibrahim kuma tun jiya na ga wannan zance. According to su kuma suna gwada cewa kaman ya receive letter kuma ya kaman ya amsa. That is the problem da nake da shi wurin, because tun da dai bai baku formal response ba, official ba, how do you determine kamar lalle ya receive? Ban san da suka samu wannan information kamar lalle ya receive kuma ya agree kamar ya so. Hence suka je suka shirya ma, har suka je suka prepare, har ka aka ajiye mai jan kujera, Aka zana sunan shi, gashi nan mai da shi abin shakenci kan social media.
Kujerar nan, kujerar ya ja ƙwarai. Inda sun shi green ma ne.
Kujerar ya yi ja ƙwarai.
Ka gani? Inda sun shi green.
Wallahi 'yan Izalan Jos ga, wallahi 'yan Izalan Jos ga, wallahi ba su ji magana. Wallahi sun nuna ma Dr. Idris, sun gwada mai kamar sun fi shi siya.
Eh, domin ka duba mutum kana zan shi ya ta duba ce wai ku kuna son zan zauna kai wanga jan kujeran ga, ha, ba zan zauna kai ba. Wannan jan kujeran ga.
Wanga dai, which means danger kenan ai. Danger kenan, kila wani harsashi ma na cikin kujeran, ya je ya zauna kan kujeran, abin ya tashi da shi. So at least dai ina jin bai yi too late ba. Brother Fuad, bai yi too late ba. Mu dai muna neman gaskiya ne, zantuttukan da ya yi kansu. Ababen da ya faɗi da yake ganin suna yi su 'yan Izalan Jos, yake ganin bidi'a ne. Su kuma su zo, a zo a zauna a yi wannan mukabalan in a very, I mean,
Wani ya wani magana, ina son ja hankalinka. Wani ya ce wai Sheikh Idris ya ce mutanen Jos suna wato trim gemunsu, suna yanke gemun nan bi da sau. Amma wai ya duba hoton shi Dr. Idris da kanshi, wai gemun shi bai da sau shi kuma. Yanzu nake dubawa ya gemun, wai gemun shi bai da yawa shi kuma.
Dr. Idris shi ba mai gemu mai yawa, ba mai gashi ba ne.
Na'am.
Ba mutum ne mai gashi ba.
Ba wai kamar shi ke so ya keep shi short ban, gashi ne bai da yawa jikin shi.
A'a, ba shi, gashi ne bai da yawa. Wasu malumman Izala da daman su kana ganin haka, sai ka ga kamar wani ma nashi ma kai ka kidaya ma, amma ya bar shi haka nan saboda bai son ya fitar.
Wa'anda zaka ka kidaya gemu su ɗaya, biyu, uku na fitina suna da yawa fa, ina su sake maka. Kan malami ya ce maka gemu shi ɗaya, biyu, uku. In zai sake maka, kai ba kyau. Shi wannan wurin na dai nan gemun ka ɗaya, uku, ƙwaya uku, ina haka gana. Mu ni na barin ka ne kawai. Na'am.
Abin ga, wani letter shi Muhammad Amin ya ce yana da shi, ka nemi ya read nan. Ce ban sani ba don letter nan biyu ne.
Bai da shi.
Is it wanda aka kawo ma Dr. Idris ko dai wanda ya ce an yi for, an raba ma student 'yan Izalan Jos?
Official invitation nan. Ka gani, bai da shi, bai da shi. An ce karanta ya kasa.
Wanda aka send ma, to, nan dai ni ma na dan defend shi kadan. Maybe inda yake bai da wasikan
a ko baka da wasikan nan, ka read wasu content cikin letter na yi. Ka faɗi.
To.
Ka gane, yanzu aka ga mu doke shi da safen nan, ka karanta wani page cikin newspaper, wani development.
Yeah.
She aka zo aka tambaye kaman ka karanta the whole page, ba haka yi, amma ka karanta wani ɓangaren da zai bani wato tabbas impression kaman ka karanta article na. Ko ba haka ba?
Ka san, Brother Fuad, yanda maybe somebody like you da ka daɗe cikin media, kai smart, kai za ka read abu within some few minutes, ka iya ka ce ba kowa ke da wanga da shi yana cikin Kano kasuwa yana kasuwancin shi, Brother Fuad.
Kuma ina jana sha lewa, sha lewa shurin na, sha lewa shurin na. Mun gode maka, Brother Adams. Thank you so much.
Okay,
appreciate you. Salamu alaikum. Brother Adams kenan. Kun ga wannan bawan Allah, wato almajiri ne na Sheikh, ko in ce yana goyon bayan Sheikh Idris. Amma kaga yadda yake balance maganar shi, bai zuwa da wani, yana zuwa with wani intelligent approach ne. To haka dan wanda kake da ina ne ya kamata kai kuma ka grow ka wanga. Wa alaikum salam, ya sunanka, daga ina ke kira?
Ian Yaya.
To, dan wana, welcome to Qibla FM.
Babban yaya, kana ji, abin ga abu da ne birno Sheikh Malam Idris ya yi, bai je mukabala, ya gudu da mukabalan nan.
Kama kana tsaye kana ya gudu nan da kuke faɗi, wai shi ke bata ma wasu rai nan kuna cikin fadiwa.
Ya gudu, baban yaya, ya gudu. Gaskiya dai ya gudu. Ya gudu. Don abin da ya sa nan ba, abin da ya sa nan shi abu guda dai, abu guda kakaf da yan Jos nan sun yarda da wannan, da ya yarda su yi mukabalan nan. Shi ne kar a ba kowa lokaci. Mun goma, ai abin ga, ya sunan 30 minutes, 30 minutes ko 20 minutes, 20 minutes nan. Shi ne bai so. Kana ji ko?
Mhm.
Shi yana zuwa zauna.
Ana ta hayaniya abin ga mukabalan yan da nan wanda yayi da illiteracy nan, kaman irin yan Boko Haram nan. In kana so ka yi mai ka duba, in ka yi mai ka bibiya abin ga yanda shi da Boko Haram suka yi mukabala da yanda Dr. Isa Ali Pantami da yan Boko Haram nan suka yi mukabala. Wallahi ka gan bambanci. Dr. Isa Ali Pantami ya yi ba su lokaci su yi magana, su kawo hadisai da hujjoji. Wallahi sai Malam Yusuf da abin ga Yusuf da Muhammad Yusuf, sai shi ma ya saya. Dr. Isa Ali Pantami ya kawo bayanai da hadisai. Haka Dr. Pantami, Isa Ali Pantami ya yi ya kure shi. Amma Dr. Idris nan, wallahi na rashi da Allah, in ka duba mukabala shi da yan Boko Haram nan, wallahi ba ka fahimce komai. Hayaniya ne kawai. Mukabalan da yayi da mutanen nan, mutanen tarwiku da yan Shi'a da ababe duka suke bi shi daga masallaci shi.
No, amma ku kuma, dan wa Malam Yahya, kuma ba ku gyara ba, ku kyauta ba.
Hayaniya bai Kana ji ko?
Kujeran nan, kujeran mukabalan nan, ya kuka yi shi ja?
No, abin da ya sa no, to amma wanga mukabala yanzu an sake kwaftawa, ka duba yanda aka yi ma Sheikh Abdul Jabbar. Irin kulle-kullen da suka yi mai ya sani. Irin kulle-kullen da ya yi ya sani, amma ya je ya bi su wajen. Abin da zai faru ya faru.
Ya salam. Mun gode maka, mun gode maka. Malam wato Bin Yahya. Wato abin nan yana da, to, kowa dai da fahimta shi dai. Malam Bin Yahya ya ce wai ya gudu ne, ina sai kan bakan shi. Guduwa dai ya gudu ne. Ya ba da nashi dalilai abin da ya sa ya faɗa haka nan. To mu aje wannan shiri nan, sa'an nan kuma kamar yadda kuka sani, kowa na ba da nashi ra'ayi ne da fahimta ne. Wani na nan fahimtan shi ya sha bamban da naka, amma wannan shan bamban fahimtar ma da kanshi alkhairi ne, shi ke sa a ci gaba da tunani da bincike. Shi ne Brother Ibrahim ya ba mu maganar shi ta ƙarshe, sannan mu gama wannan shiri. Kafin Brother Ibrahim ya yi muna magana ta ƙarshe, ga wani bonus call nan. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, wa ke kira, daga ina ke kira?
Alhaji Sani ne daga Saudi Arabia, Makka Mukarrama.
Daga Makka. Ta Alhaji Sani, a jiya na tuna kayi alkawali da kai da Brother Ibrahim za ku yi mubahala. To tunda gashi Allah ya sa ka kira, sai ku yi mubahalan kenan. Ya so mu duba yanda ayan da Allah zai sauko. Na muna ce ka. Da na fari kuma Brother Ibrahim sai ya firgita. Firgita, fargaba kama shi.
Kai. Ka san jiya na ɗauko wani bayani sai ka, jiya na ɗauko wani bayani sai ka sauke ni, ba ni na sauka ba. Wanda nake nuna cewa ita wannan muƙabala gaskiya an sa kamar yaudara. Yaudara ai ko a kotu in aka aika ma ka zo, takardar da aka kai maka zaka karɓa kuma zaka sa hannu. Idan aka dawo da alkali ita ya karɓa, zai ga cewa ka yarda, ka aminta, ka sa hannu cewa zaka zo. Kuma shi dakta ba a yi masa wannan ba. Kuma tun farko ma dama ya riga ya sa sharadi. Shi kuma sharadi muhimmi ne a cikin addinin musulunci. Amma da yawan mutane na ga ba su sani ba, sai cewa suke ya gudu. Idan da al'umma sun san sharadi, da duk ba a yi wa Dr. Idris cewa ya wai ya ki zuwa ba ko ya gudu ko mahaifiyar shi
Ni ba ni da fahimta cewa gudu, domin har yanzu abin da ya sa ne shi bai ce ya ti ba. An ka gane mutum da baka ce ka je ba. Ba ni da wannan fahimta.
Ranar da ya amsa muƙabalan nan, a haɗe ya haɗa maganar guda biyu ya faɗa, ya ce in kuna son muƙabala ku same ni a inda nake.
Kaga in dai ka ce instead mutum ka ce ya gudu na ka ce ya ji tsoro. Kaga in ka ce ya ji tsoro, to wannan an ce kaman kai kuma fahimta ka kenan. Amma in ka ce ya gudu, kaman wato ya yarda ma ya amince ya zo kenan. Ko?
Eh, to shi ka san Dr. Idris namiji ne. Can din ma bata gagara ya je ba, to amma ya faɗi dalilinsa na rashin yadda da tsaron wurin.
Da abin nan ya ce a zo inda yake, ya yi musu alkawari, ya ce za a yi lafiya a tashi lafiya.
Amma wai yana da bindiga wai ma, wato Alhaji, wai yana da bindiga fa daga masallaci.
A to bindiga ai yo mutum nawa suka zo suka fita lafiya? Ai ita bindiga kama take, ba lokaci ne kawai ake harba ta ba.
In ka kai bi ma'ana in suka zo suka yi, in suka zo wurin suka yi abin halba, ya halba.
Alkawari na zaman lafiya, lafiya a tashi lafiya.
Ka ce kamar lokacin halbawa nan ba wanga ba, sai sa bi ma'ana in suka zo suka yi abin halbawa wurin mukabalan cikin masallacin shi, ya halba kenan ko?
To ai bara ka ji wani adalci da ya kafin mu zo nan.
Na'am.
Sanda ya ce idan za ku zo masallaci na, idan kun zo da mutum 10, ni ma mutum 10 zan kwaso, ba wai cikawa za a yi da mabiyana ba. A'a.
Oh wow, inda aka gaskiya eh, domin su samu kwanciyar hankali, na'am.
A yi equal. Eh, in mutum uku kuka kawo, ni ma mutum uku zan saka, kowa ya fita, ba na buƙatar kowa. Saboda haka kuma a ware maganar da za a yi. Amma duk ba su yi wa'annan abubuwan ba, kuma suka je suka zarge shi da cewa bai zo ba. Ai wannan ba adalci ba ne. Su ma ba wai na ina kin su ba ne, amma dai ba su yi adalci ba a nan gurin.
Wasu sun ce, Alhaji Sani, wasu wai shi Malam Idris ba malamin mukabala ba ne, ya fi so ya saya shi kadai kan mambari na ta jefawa, amma in aka gamu da shi one on one wai sun tuna mishi asiri, in ji wasu, wai sun tuna asirin shi kamar bai kware ba. Kana ga na'am.
To albishirin kamar ka zai gaya maka, ni dai a sani na, a yadda nake ganin tarihi din Najeriya, ba a taba malamin da ya muƙabala ta hatsari kuma da yawa irin Dr. Idris ba. Saboda haka idan da sabo ya saba, wannan ba wani abu da zai bashi tsoro. Ya je, gwamnati ta kira shi, ya amsa kira, ya je. Ya mutum shi da mutum sun zo sun zauna, an yi an tashi lafiya. Kai hatta da shugaban Boko Haram an ce sun buga an tashi lafiya. Sauran wasu kungiyoyi sun zo an buga, ba so ɗaya ba so biyu ba.
Amma wai wannan shugaban Boko Haram da suka yi wannan wani lokacin nan ba bai shiga dajin ba, shi yasa yana nan sace, inda ya shiga dajin ne da ya ji tsoro.
To ai tun bai shiga dajin ba akwai wanda ba za su iya yi da shi ba saboda tsoro.
Ah, okay.
Amma shi da yake namiji ne, ya ce a zo a buga. Eh, a zo a buga. Akwai matsoratan da ba za su iya ba, tun kan a shiga dajin ma ba za su iya da su ba. Ka gani, saboda haka muƙabala aikin Dr. Idris ne, shi sai dai ya sanar da mutane muƙabala yadda ake muƙabala. Kuma alhamdulillah duk inda ya je muƙabala yana samu nasara. Duk inda ya je muƙabala yana samu nasara saboda ya tara hujjoji a littattafai.
Amma Alhaji, duba shi malamin da aka kawo shi daga Jos ta ɓangaren Izalan Jos na, wai gaskiya ba ƙarami malami ba ne fa, wai ba ƙarami malami ba ne. To ka gani, wai kuma Dr. Idris wai ya sani wanda an kawo ni daban ne da ya yarda, amma wai shi wanda aka kawo ne wai na da nauyi sosai, suna gan kamar yana cikin abin da yasa ya ce ma ba zai je ba.
To bara ka ji, ka koma inda ya ce ya amsa muƙabala, za ka ji ya ce in dai sun yadda za su zo gidana a yi, har abinci zan yi musu. To kowaye.
A abinci ma ya musu da kuwa gida?
Kwarai kuwa, ya faɗa. Ashe baka ji ba kenan. La ilaha illallah. Ashe baka saurara ba, shi yasa wala ake ta yawo da hankali ka faɗa. Ashe baka saurara ba ka ji.
Lemu sun sha kuma lemu.
Komai da komai zaka sha a gidan dokta. Dokta ai ba ƙaramin mutum ba ne.
Alhaji, mun gode maka da kira, amma kafin ka sauke Alhaji, akwai abu da yadda nake son ku yi da kada Brother Ibrahim, gaskiya ku yi mubahalan nan, hankali ne kwanta. Eh.
Brother Ibrahim ya shirya?
Ya shirya, gashi nan nan.
Fara ko ya fara?
Ah, shi zai fara. Brother Ibrahim, kada ka fara.
Brother Fat, ina yi Alhaji Sani barka da warhaka. Brother Sani.
Yana jinka.
Yawa, to Brother Sani, yawa, to ina sauraron Brother Sani, shi ya kamata ya fara, ai shi ya kawo topic.
Ah, wai yanzu shi ya soma mubahalan. To, Alhaji Sani, wai kai ka soma mubahalan, kada kai farko.
Mubahala akan cewa shi Dr. Idris bai amsa musu cewa zai je wannan wuri ba da aka suka je suka zauna. Balantana kuma a ce ya ji tsoro ya ki guduwa, shine mubahalar taku.
A to wannan kan ai dai akan ta ne ma Broda Fuad ba sai yayi ba, ai an gama, ai Broda Fuad ya baka amsa.
A Brother Imran, ka janye kenan? Kaka sa ni kunya mana.
A nace ka ba shi ansa, ka ba shi ansa ai.
Kaka sa ni kunya da Allah, duniya ke ji mu fa.
Eh, sosai Broda Fuad, mubahala mubahala ai ana yin ta ne idan ya zamto akwai saɓani ko rashin yadda akan al'amari. To wannan ai ba sai an yi mubahala ba, an riga da an wuce wannan topic ɗin.
La ilaha illallah. He.
To shi kenan, na yafe, na yafe.
Ka yafe mishi. To, al-muslim aw al-muslim kenan. Ko gode maka raji. Allah saka alkhairi. Kai, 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 kai. Brother Ibrahim, kama jiki na sanyi. Kai. Eh? Ni kuma na
To ai kai a Brother Fuad, wannan ai ba abun mubahala ba ne. Wannan ba abun mubahala ba ne.
To shikenan, an kaga abin da aka kai nan, gara a bar mubahalan na kar wani aye soko kan wani, kowai zaman lafiya ba shi ba ne. Eh?
Gaskiya ne.
Eh, kowai zaman lafiya. Brother Ibrahim, godiya muke, ka doki abin magana ka summarize muna maganan ka ya so musallama. Na'am.
To Brother Fuad, muna godiya ga wato wanda suka kira, Brother Adams da sauran Brother Muhammad Awal da Kano da kuma shi Muhammad Sani daga Saudi. Wannan wato dai kadiya da ake ciki, kullum fatan mu shine wato haɗin kan musulmai, a samu haɗin kai, wato a fahimci juna, ba a ci gaba da wannan cece kuce din ba. Muna addu'a Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya mu guje mata. Brother Fuad, ina godiya, nan shine magana ta ta ƙarshe.
Na ji daɗi magana ka ta ƙarshe na ma di mubahalan da ba yi na ba, hankali na bai kwanta ba. Sam, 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 sam. Hankali na bai kwanta ba. Don na so da kai da shi Alhaji Sanin ku yi. Kaga cikin ku tsakanin kai da shi wanda bai fada gaskiya ba, Allah mai da mishi kwai. Kwai. Ka gane? Shi ne da abin da na so a yi. Amma shi kai kuma kana yana ta mai shi ya soma, kai kuma kana hakan ga shi ka ce wai in ga abin bai kai mubahala ba, amma alkawalin kuma tun jiya aka yi ba. Eh, ko da cikin kuma ne in ba kwai ba wanda ya karya, Allah ya mada mishi mai lemu, lemu wani abu dai haka nan. Domin na son batun ku, ban son ku je wani hasarin mota da sauransu. Yasa lemu da kwai. Amma sai ka zo ka janye, ba komai. Eh, Allah sa mu dace. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site ku yi amfani da shirye-shiryen mu. Akwai nambobin mu da ake daukawa kiran mu kuma duk lokacin da muke shirin mutum kana da wani abin fada, you welcome to call in ka zo ka yi magana. Until the next presentation, na hope dukan ku have a good day. Na ce muku salam.